Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan update, inda za ku ji wani cece kuce da ya barke tsakanin Netanyahu da ubangidansa shugaban Amurka, wato Donald Trump. Wannan cece kuce da ya barke tsakaninsu, ma'ana dai a taƙaice, shi Netanyahu ya nemi a zo a yi a ci gaba da farma Iran, wato ci gaban sabon yaƙi kenan, inda mai gidan nashi ya masa, me ake cewa, ya kunyata shi da idan duniya, ya nuna cewar ba maganar komawa yaƙi yanzu, abin da yake buƙata a kawo ƙarshen yaƙi, ba wai ci gaban yaƙi ba. Bai da haka ya ƙara da cewa neman zaman lafiya ake yanzu, ba ci gaba da yaƙi ba. Kuma baya da haka, shi ko ba shi da masaniya a irin asarorin da ya yi, inda kuma a rahoton da ya fito mana cewar shi Netanyahu ya nuna cewar su za su ci gaba da farmakar ƙasar Iran ko da a ce su American ɗin ba su yi ba, amma shi abin da yake buƙata yana neman izinin shugaban ƙasa Donald Trump, inda Donald Trump ya ce kwata-kwata bai amince da haka ba. Bayan ma gama tattaunawansu, ya yi ganawar sirri da wasu jami'ansa ministoci akan yiwuwar ko za a ci gaba da yaƙin, inda suka fitar da sakamakon cewar su fa ba yaƙi ba ne a gabansu, dama yaƙin nan ba nasu ba ne ba, shiga aka yi. Amma duk da haka ba sa buƙatar a shiga yaƙin nan, a ci gaba da yaƙin nan, saboda a dawo da a mai da hankali kan matsalar cikin gida ta Amurka, ba wai maganar yaƙi da asarorin dukiya da suke yi ba da sunan za a samu tekun Hormuz, kuma an yi an yi tekun nan yaƙi samuwa, suna nuna a haƙura a bar wannan yaƙin. To alhamdulillah, matsayar da aka tsaya dai akan haka. To amma mu a tunaninmu, shin ya latsa Iran ne, ya ga Iran ba za ta latsu ba, wato tsammani yake kamar irin wani gangare ne, sai ga ahe wani mugun tudu ne a gabansa. To yanzu idan ma ya ce zai dawo, to fa abin da ya faru a baya shi za a maimaita, domin Iran ta sanar wa duniya cewar a shirye take in za a ci gaba da yaƙi daga nan har zuwa shekara 30, ba ta tsoron komai a kai. To kun ga ku ai dole ya saduda ya ji da wani abin da ke gabansa, in ma ba ma shi ba, a iya cewa ƙasar tashi baki ɗaya. Akwai sauran update masu daɗi, a bibiyan mu da sannu-sannu za ku ji labarai masu faranta rai daga na Rasulu Update. A ci gaba da
Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce wa Benjamin Netanyahu a halin yanzu su ba yaƙi ne gabansu ba, sun fi son a kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin masu shiga tsakani, wato moderators na ƙasar Amerika, suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu don samar da wata wasiƙa da za ta tabbatar da kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wato jiya an samu kiran wayar tarho tsakanin Benjamin Netanyahu, Prime Minister haramtacce ƙasar Yahudu, da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Inga shi Benjamin Netanyahu yake ƙara kira ga Donald Trump da a sake zuwa domin ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan ƙasar Iran, wanda idan ba ku manta ba, lokacin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya dawo daga China, ya yi masa magana cewa dama suna jiran sa ya dawo ne domin ya ba su go ahead a je a sake ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. To jiya an samu kiran waya tsakanin su biyu ɗin, yake ƙara roƙonsa da a zo a sake ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan Iran. To shine shi Donald Trump yake gaya masa cewa masu shiga tsakani, bi ma'ana wakilan ƙasar Amerika, suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an samu wata takarda ko wasiƙa daga Iran wacce za ta tabbatar da kawo ƙarshen wannan yaƙi baki ɗaya nai. Daga nan bayan kwana 30 sai a zo a sake zaman tattaunawa don ganin yadda za a tattauna akan maganar tataccen uranium na ƙasar Iran da kuma shirin nukiliya na ƙasar Iran. Amma su yanzu gaskiya ba yaƙi ne gabansu, sun fi son kawai a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wanda idan ba ku manta ba, idan kun duba bidiyon da na yi posting before wannan ne, na yi magana akan yadda aka samu cece kuce tsakanin shi Donald Trump da mataimakinsa Sanata J.D. Vance da kuma sauran masu shiga tsakani Steve Witkoff da kuma Jared Kushner, inga shi Donald Trump yake ganin laifinsu akan cewa ba sa ƙoƙari, su suka ba wa Iran dama ta rena America, tana yi ma Iran abin nan America abubuwa waɗanda tana kunyata ta ko tana tsorata America a idon duniya. Inga shi ma mataimakin shugaban kasa JD Vance ya yi ma Donald Trump tsawa, yana mai masa raddi da cewa yanzu fa ba lokaci ne na yaƙi ba, kamata ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, sannan kuma a zo a fuskanci matsalar Amerika ta cikin gida sakamakon aje ana yin yaƙi. So abin da nake hasashe shine bayan sun gama wannan wayar da shi tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu, shine ya je yana yi masu JD Vance faɗa, shi kuma JD Vance abun maybe ya fusata shi, duba da suna iya bakin ƙoƙarin su kuma ana ganin laifinsa, shi yasa ya zo ya mai masa da martani, inga duk duniya ta shaida cewa an yi cece kucen da tunda tenure Donald Trump ta fara ba su taɓa yin cacar baki mai zafi inga an kai kaca-kaca wacce ta yi zafi irin jiya kuma a cikin fadar White House.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta ƙara ƙarfafa tsaronta na bakin ruwan Hormuz da kuma ƙara karɓan wasu gurare wanda da ba a halinta yake ba, amma tsakanin jiya da yau ta zuba sojojinta da kuma dakarunta a gurin, kuma ta umarci dakarun da suke wannan gurin su yi ƙoƙari su ja baya kafin su ɗauki mataki da kama wannan gurin. Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka tana nan tana girke kayan gurare da kuma ƙarfafa tsaronta a bakin ruwan Hormuz. Bayan nata wanda yake nata a baya, akwai kuma gurin da aka yi mata karfa karfa ala tilas aka mallakawa ƙasar Dubai, kuma sannan aka mallakawa Oman kenan, aka mallakawa Oman da kuma wani yanki na Kuwait. To a yau ɗin nan ta fitar da sanarwar cewa ta kwaci wannan gurin, kuma ta baza matakan tsaronta, kuma ta je ta kafa sansanoninta a wannan gurin da yake Dubai, da yake ɓangaren Hormuz amma ɓangaren Dubai kenan, da kuma wani ɓangare wanda yake Oman, da kuma wani ɓangare wanda yake Oman kenan. Gurare uku da aka lissafa a yau ɗin nan fa, bayan a lokacin da duniya take kira ma ta ma rabu da natan, ta rabu da natan, ta rabu da shi sakakayin da ake zuwa a wuce a baya. To a yau ɗin nan ma ta ƙara jaddada ƙwace wani guri, wato wasu yankuna wanda akwai tattalin arziki sosai a gurin, wanda a da ala tilas aka mallaka wa Dubai da Oman da kuma wani ɓangare na Kuwait. To yau cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta karɓi gurin, kuma ta umarci sojojin na su janye su bar gurin. Idan kuma ba haka ba, za ta ɗauki mataki. Already ma sun janye, yanzu haka dakarunta ne a wannan gurin, tana nan tana kafa sansanoninta, kuma tana kafa air defense da ke wannan gurin. Wai dan girman Allah, wa yake cin nasara a wannan yaƙin ne? Ƙasar American dai a yanzu haka ta rasa yadda za ta yi. A duk lokacin da ta matsa kawai, Jamhuriyar Musulunci sai ta ƙara matsawa. A duk lokacin da ta matsa, sai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara matsawa. Kamar mutum ne idan aka zo da shi, idan aka ce in ka isa kamare shi za ka ga abin da zan yi, kawai sai ta gaura marin, kuma ta ga kuma ba abin da za a yi din, kuma ta a ƙara zuwa gaba. In dai kai ka isa, kai kana da ƙarfi. Kamar dai mutum ne ya kira yayansa lokacin da aka zalunci kaninsa. To idan ya zo ya samu wanda ya zalunci kanin na nasa, sai ya nuna mai ainihin ina da ƙarfi, idan kai namiji ne kamaruwa ne. Ya ɗaga hannu ya fece shi da mari, sai ya ce masa, "Wani mu je, Allah zai sa kama." To abin da Iran take musu a bakin ruwan Hormuz kenan. Ba a gama da wancan ɓangaren ba fa, ba a gama da maganar tattaunawa ba fa, ba a gama da maganar nukiliya ba fa, ba a gama da maganar ihun da Trump yake yi fa. Amma a kullun idan aka wayi gari aka tashi, sai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara matsawa, kuma ta ƙwace, kuma ta ƙwace kenan har abada. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Wato dai Iran ɗin jiya ba fa ta yau bace, ta yau fa kunama ce. A idan ta jiya kuna tunanin cewa wai sanyi sanyi ne, ba ta komai duk abin da aka yi mata, to ta wannan ta yau ɗin duka ɗauka ce, kuma ba ta barin kokana. To Allah.
Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei, ya ce babu wata ƙasa ko wani mutum a duniya da ya isa ya karɓi sinadarin uranium mallakin ƙasar Iran da ta alkinta, wanda sanadiyyan samar da wannan uranium ɗin ɗaruruwan mutane, masana harkokin kimiyya, professors da masana dai da dama, Amurka da Isra'ila suka kashe su. Sannan kuma yau Amurka ta zo ta ce wai za ta karɓi wannan uranium ɗin. Mustapha ya ce ba zai yiwu ba. Yana gaya ma ƙasar Amurka ita duk buƙatunta ma abubuwan da ba zai yiwu ba ne. Kuma ya ce ƙasar Iran fa wata ƙasa ne wanda su Amurka ya kamata su fi kowa sanin wane ne ƙasar Iran. Ƙasar Iran ba a matsa mata, ƙasar Iran ba a mata tilas, kuma ƙasar Iran ba ta miƙa kai ga kowa a duniya. Sama da shekara 3000 wannan a zaune yake, haka yake. Mustapha ya ce idan Amurka na neman zaman lafiya, ta girmama ƙasar Iran, ta girmama buƙatun Iran, Iran ma za ta girmama buƙatunta. Kuma ya ce Iran ƙasa ne mai son zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yankin Gulf, amma muddin aka taɓa Iran ba za ta bari ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Sannan Ɗan Shuwa Sub, kamfanin mu na Ɗan Shuwa Sub ta fitar da wani garaɓasa mai girman gaske na kamfanin MTN. Duk wanda ya sai gig guda 5, 5 gig, a kan ₦1,500, Wanda ya sha bamban da sauran kamfanoni, amma wannan ana garaɓasa ne, 5 gig ₦1,500. Wannan kamfanin ɗan shuwa ta samar da wannan a MTN. Ku je ku sauke mana.
Wannan dalilan da kuke gani shine fa dalilin da yasa kuka Iran ba su durƙusa ba har yanzu. Shine kuka ga dalilin da yasa ba a ci su da yaƙi ba har yanzu. Wato goyon bayan al'ummansu, suna da goyon bayan al'umman ƙasansu. Ma'aurata ne fa guda biyu kuna gani suka gudanar da shagalin bikinsu a cikin tankan yaƙi. Suna nuna ko da yaushe sun ba da rayuwansu, ko da yaushe duk abin da zai faru ba damuwa, in dai dan mutuwa ne ba damuwa, sun riga sun ba da rayuwansu gabaki ɗaya wa gwamnatin ƙasan gaba ɗaya. Kun san Amerika sun bi tuggu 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 su haɗa ƙasan zanga-zanga su fito su kifar da gwamnatin ƙasan, abin ya ƙi yiwu. Sun bi duk irin hanyoyin da za su bi su tunzura 'yan ƙasan, duk wa'innan takunkuman da suke sa masu, ai saboda ku ji abubuwa sun matse muku yanzu, da kun ga abubuwa sun matse, sun yi tsada, sun yi kaza, sun yi kaza, tsanani ya tsanani, ai shikenan za ku fito zanga-zanga ne ku ce za ku fitar kifar da gwamnatin ƙasa. To wannan shine babban ƙarfin Iran a wannan yaƙin, shine goyon bayan al'umman ƙasan. Kowane ɗan ƙasan ya sai da rayuwar shi ne wa gwamnatin ƙasan kawai, ko me zai faru sai dai ya faru. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
A bidiyon nan da kuke gani, wani bidiri ne Iran ta haɗa wa sojojinta yayin da suke shirin tafiya yaƙi. Kun san a duniya, a sassan duniya, musamman matan da aka yaƙin duniya na farko zuwa na biyu, duk yawanci sojojin za a tura su yaƙi ana cewa su fitar da sinadarin haihuwar sai a ajiye musu, a adana musu. In ya so nan gaba in sun mutu ko ba su mutu ko in sun mutu kai, to za a samu matan da za su yi amfani da wannan sinadarin a through artificial insemination, sai a samu a haifa musu magaji. To abin da ke wakana, ita kuma Iran ta ce ba ta irin wannan tsarin ba, ba ta buƙatar irin wannan tsarin. Shine ta haɗa wa duka manya-manyan sojojin ta, ƙananu da manya, wanda ba su da halin yi, duka ta aurar da su, kusan sama da 10,000 da aka aurar sojoji kusan sama da 10,000 wanda ba su da halin yi. Aka yi wannan bidiran saboda ana ganin yanayin nature yadda al'amura suke tafiya, saboda a koda yaushe yaƙi zai iya dawowa, kuma dama yaƙin aka tura sojoji da yawa, sojoji ba sa dawowa. Duk wani musulmi idan ya ji abubuwan da Iran take wa sojojinta da ma mutanen al'ummata na ci gaba da tallafi, dole ka ji daɗi, ka ce wa'annan tabbas mutanen suna yin abin alkhairi sosai da sosai. Suka aurar da soji, dubban sojoji fa, sojoji fa ba ɗaya ba biyu ba fa. Saboda me? Ba ta da wani uzuri illa kurin duka ta aurar da su ga baki ɗin, su tallafa musu da komai don su samu magaji. Shine dama abin da duk wani soja burin soja ya ga bai bar duniyan nan ba ba tare da ya aje wani legacy ba.
Wato babu babban yabo kamar maƙiyinka ya yabe ka. Wato 'yan leƙen asirin ƙasar Amurka sun ce Jamhuriyar Musulunci a yanzu duk gunda aka ɓaɓɓata mata da gurin ayyukanta na makamanta, cikin 33 ta samar da 30, ta gyara 30, wanda ta ce ƙarfin sojanta ma ya ƙara ƙarfi sosai fiye da da, a yadda su suke faɗa kenan, wanda suka ce kuma duk wannan abubuwan nata tana yi ne tare da ƙasar Rasha, a yadda su suka ce kenan, da haɗin gwiwa Rasha ta samu ta gyaggyara gurarenta cikin sauri cikin ƙaramin lokaci. Sannan sai labari na biyu, wato Xi Jinping, shugaban ƙasar China, zai kai ziyara ga Koriya ta Arewa, wato gurin ɗan matumbiri. Ana ku tunanin me za su je su tattauna? Wannan shine gaskiya, gaskiya dai ta fito fili. Kun san kwanakin baya an ce Netanyahu ya kai ziyara ƙasar UAE, wato United Arab. Sai sarkin nan ya fito yake cewa shi Netanyahu bai kawo musu wata ziyarar sirri ba, ya ƙaryata. Sai kuma yanzu gashi asiri ya ƙara tonuwa cewa da ƙasar UAE ɗin da kuma ƙasar mamaya sun yi haɗin gwiwar asusun sayan makamai. Wanda su kuma jami'an Amurka suka ce wannan abu ya faru ne bayan ziyarar da Netanyahu ya kai ƙasar UAE. Kun ga kenan ya ji, su kuma ya sun ƙaryata. Sai kuma labari na gaba, labari na biyu, wato ƙasashen Larabawa sun ce sun hana Amurka kai a amfani da ƙasarsu ta sararin samaniya domin ta kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Shekaran jiya ko jiya haka suka ce sun hana ta, wanda mu da kuma san cewa ƙarya suke yi. Wancan lokacin ma haka suka ce ba su amince Amurka ta yi amfani da ƙasarsu ba, amma ƙarshe sai gashi su suka ɗauko Amurka ma ta zo ta yi wannan yaƙin. Ƙarshe sai su ma suke kai hare-hare da kansu da jiragen su da kayan yaƙin su, ma suna kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Maƙaryata ne, sun koma irin Turawa, duk zantukan su ƙarya ne, sun koma munafukai, mayaudara, maha'inta. Da zafi-zafin labarai ne guda biyu, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yankewa wasu mutane biyu hukuncin kisa sakamakon an kama su da zargin buɗe wata ƙungiya a yammacin Azerbaijan, wanda wannan ƙungiyar da haɗin gwiwar Kurdawa da kuma masu ikirarin raba ƙasa, wanda ita kuma dokar ƙasar Iran Duk wanda suke ikirarin a raba ƙasa, wannan 'yan ta'adda ne, don haka aka sheƙe su, su jagororin buɗe wannan ƙungiya kenan. Sai labari na biyu kuma, wato Ibrahim Zulfikar ya sanar a shafinsa cewa Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙiri sababbin missile wanda ba ta yi aiki da su ba, amma a wannan karan ba za ta yi wata wata ba, za ta yi amfani da su, wanda wancan lokacin ta ɗan ɗaga ƙafa ba ta yi amfani da su ba, amma wannan lokacin ba ɗaga ƙafa, za ta yi amfani da su ba tare da shayin komai ko tsoro ba.
Shin yaƙin nan za a gama shi? Kuma yaushe za a gama shi? Shi waye suka yi nasara? Ko kuma shin da gaske ne za a ƙara koma yaƙin nan daga ceasefire? Wannan shine yawancin tambayar mutane. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci na 20 ga watan 5 2026. A abubuwan da suke faruwa, masu tambayin cewa yaushe za a dawo yaƙin nan daga ceasefire a koma yaƙi, sannan kuma wai shin yaƙin nan zai kawo ƙarshe? Duk wa'innan tambayoyin naku a comment section ina kallo, amma abin da nake so ka biyo ni ɗaya bayan ɗaya kafin in baka amsa, sannan in baka ainihin abubuwan da suke faruwa yanzu, sai in bi ku a gurguje. Ko da kuwa lokaci zai ƙure, zan ba ku amsan ku ɗaya bayan ɗaya. A halin da ake ciki, kamar yadda ne muku bayani jiya zuwa yau, sannan kuma ɗazu na faɗa muku abin da ya faru ɗazu ɗazu zuwa ɗayan dare, sannan kuma yanzu zan faɗa muku abin da ke faruwa yanzu zuwa yammaci, insha Allahu rabbi. Saboda haka barkamu da wannan lokaci. Ni ne naku har kullum Haruna Idris Mai Nama Falladan. A jama'a, kamar yadda ake magana shine ɗazu ɗazu babu jimawa Netanyahu, wato Prime Minister na Isra'ila, ya fito yake cewa tunda Iran ta ƙi ansan yarjejeniyarta da Amerika, to za su dawo yaƙi cikin awanni 24. Kaga kuwa daga ɗazun zuwa yanzu mun kwashe wajen awanni 10 ne ko kuma kusan wani abu mai kama da haka. Kaga zai iya kasancewa zuwa tsakar dare wannan awanni 24 ko kuma wayewan garin safiya na gida Najeriya. To idan haka ta kasance, idan ya tabbatar da maganar shi, kaga da yiwuwar an jima tsakar dare ko kuma gobe za a koma yaƙi. A daidai lokacin da gefe guda Donald Trump, shugaban Amerika, yake cewa nan da kwana 3 za su koma yaƙi da Iran, tunda Iran bata amince ba da yarjejeniyarsu. Sakamakon haka ne Prime Minister, ko kuma in ce Minista Abbas Araghchi, shi ma ya mai da martani, ya ce tabbas matuƙar Amerika da Isra'ila suka ce za su kai musu farmaki, to za a yi yaƙin da ba su taɓa ganin shi ba a baya. Domin tun da aka fara yaƙin nan sun yi asarorin jirage Amerika FJF 35, J8 45, J8 kaza kaza, irin wa'innan har sun kai guda 15, kuma manya-manyan jirage ne wanda ake siyan su da dalolin kuɗi. Amerika ta yi asarar su. Kamar ku manta fa, American take cewa har yanzu da aka fara wannan yaƙi har yanzu ba su samu wata riba nasara ko ƙwara ɗaya ba, ga kuma shi yaƙin ana nema a dawo. To Abbas Araghchi ya yi wannan magana a daidai lokacin da shugaban IRGC yake magana, Islamic Republican na gwamnati, yake cewa a idan dai har aka ce za a yaƙi, to za a abin da ya shafi Middle East, ɓangaren Gabas ta Tsakiya ɗin nan gabaki ɗaya zai samu matsala, kuma za su shiga matsalan da ba su taɓa shiga a baya ba, kuma za su kai hare-hare ta inda baka tsammani. A daidai gefe guda kuma inda UAE suka fito suka yi magana, suka cewa su kan ba su goyon bayan Amurka da ta kai ma Iran hari a cikin ƙasashen su, saboda sun ga abin da ya faru a wancan yaƙin. Saboda haka wannan karin ba za su amince ba. Sun karyata cewa Donald Trump da yake cewa za su yi amfani da guraren, sun karyata, sun ce su ba su yarda kuma ba za su amince ba, saboda gudun abin da zai kai ya faru. A daidai wannan lokacin shugaban ƙasar, shugaban president na Egypt, wato can Egypt, Cairo kenan ko, wa'inda ake magana, yake cewa to in har dai yanzu tunda ya ga take-taken Iran da Isra'ila, Isra'ila tana so ta koma yaƙi da Iran, to tabbas idan har Isra'ila ta koma yaƙi da Iran, to shi ma zai shiga ma Iran yaƙi, kuma za a yaƙi da ɗauki ba daɗi wanda ba a san lokacin da zai ƙare ba. To abin da nake so mutane ku gane, waɗannan yaƙe-yaƙe da ake ta ƙoƙarin a aiwatar daga ceasefire a koma wannan yaƙi na harbe-harbe da kashe-kashen ko'ina, ya fa in aka ce za a koma wani yaƙin zai ɗauki sabon salon da ba taɓa ɗauka ba, domin a baya ƙasashe uku ne kawai suka dinga yaƙi ana kaiwa. Illa wani ɓangare da aka yi yaƙi da Lebanon da suka shiga da Hezbollah ake faɗa da Isra'ila, wanda ɗazu Netanyahu yake cewa a yaƙi da suka yi da Hezbollah da Lebanon sun ci kashi 60, saura kashi 40, nan ba da jimawa ba za su karkare da ita su mamaye ƙasan ya zamto ƙasar nasu ne. A daidai lokacin da duniya suke ta ƙoƙarin su zartar da hukunci akan Netanyahu, amma al'amarin ya ci tura duk da laifukan da aka kama su da shi. Ce me zai faru? Ya ake ciki? Shin wannan laifi da ake tuhumarsa da shi za a yanke nan bayan shekara ne ko wata ne ko kwana ne?
Allah kaɗai masani. Suna nan dai suna processing yadda abin zai kasance. To, mai tambaya cewa yaushe za a karkare yaƙi, shin da gaske ne za a koma wannan yaƙin? Abin da nake so da kai a cikin abin da na kawo maka zai faru nan da anjima ko kuma ake shirin farar da shi, abubuwa ne wanda an yi ceasefire, an yi yaƙi a baya, ka sani, sannan kuma aka zo aka yi ceasefire. To, yaƙi zai iya faruwa, amma ka ce ga lokacin da yaƙi zai tsaya, Allah shi kaɗai ne masani, ko su wanda suka fara yaƙin ba san lokacin da zai tsaya ba. Amma yaƙi zai iya ci gaba akan yadda suka furta. Sannan idan har suka sake suka kai hari sau ɗaya, to yaƙi zai ci gaba, domin Iran ba za a harbe ta ta tsaya ba. Kai ka sani, tit for tat ta ce. Sannan kuma yaƙi zai iya ki ci gaba idan har mene a Isra'ila ko Amerika ba su kai hari ba. To, matuƙar ba su kai wani hari ba, sannan kuma Iran ba za ta mai su kai musu wani hari ba. Wannan shine abin da nake so ka fahimta. Gane yaushe za a karkare yaƙi, Allah kaɗai masani. Za a ci gaba da yaƙin ma, Allah kaɗai masani. So yaushe za a yi sulhu, Allah kaɗai ya san ranar da za a yi wannan. Amma dai abubuwan da suke ƙasa suke dabo shine na faɗin maka wannan shine. Sannan kuma abin da nake so ka sani, Iran ta yi shiri na ban mamaki, wanda shi yasa ce idan an tashi yaƙin nan, to zai shafi Middle East gabaki ɗaya, zai shafi ƙasashen Laraba gabaki ɗaya. Shi yasa su ma ƙasashen Laraba ne suka turje suka hana America gurare domin su kai ma Iran hari. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Ba mu san kuma me zai faru an jima ba, sai dai in ya faru mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Haruna Idris Mai Nama, a huta lafiya.